Muna nan a cikin littafin na Riyadu Salihina, babu fil yaqin wa tawakkul. Na ga a yau Allah ya da hadisi na 10 za mu tashi. Al'ashir, hadisi na 10. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kare da a gare shi, kare shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man qala, wanda ya faɗa, ya'ni idza kharaja min baiti. Anan ya'ni nan ba magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani idza kharaja min baiti, shi yasa ala ta ku ka gidan tsakanin yani da bismillah. Yana nuna wannan ba maganar annabi ba ce, maganar mai ruwaya ce. Yana so ya bayyana mana abin da magana ne annabi yake ne. Yani idza kharaja min baitihi, lokacin da mutum zai fita daga gidansa, ice bismillah tawakkaltu ala Allah, sunan Allah ina mai dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawla wala quwwata illa billah. A yayin da ɗan adam zai fita daga cikin gidansa, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu, sai a ce da shi, tubita, an shirya da kai. Bi ma'ana tun daga fitar nan da za ka yi har ka je ka dawo, za ka zama cikin shiryar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a sake cewa da shi wa kubita, an yi san maka da dukkanin wani abu da kake tsoronsa a wannan fitar da za ka yi har ka je ka dawo. Biznillahi an yi san maka da komai. Wa wukita, kuma an kiyaye ka gaban dukkanin wani abu da kake tsoro zai same ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka, zai shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici, zai isar maka da dukkanin wani al'amari na duniya da na lahira, kuma zai kiyaye ka gaban dukkanin wani abu da kake kinsa, kake tsoronsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka gaban afka a cikin wannan abu. Wa tanaha an shaytan, kuma shaytan zai kusa ta gaban a wannan wurin naka har ka je ka da cikin gidanka. Shaytan Allah subhanahu wa ta'ala zai maka nisa da shi, ba zai matso kusa da kai ba, ballantana ya sa maka wasu wasu. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Nasa'i da Nasa'i wa ghayruhum da wani. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Zaka Abu Dawud, Abu Dawud ya kara da ya kulu ya ce yani ina nufin ash-shaytan li shaytanin akhar. Shaytani ne zai faɗa wa ɗan uwansa shaytani ya ce, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa hudiya wa hudiya. Da ba ka iya samun sulɗa da rinjaye a kan mutumin da an shiryar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi ya zuwa tafarkinsa madaidaici, kuma ya isar masa a bisa dukkanin al'amuransa na rayuwar duniya da lahira, kuma ya kiyaye shi gabar dukkanin wani abu da yake ya za ka yi ka iya samun sulɗa a kansa. Allah ya mana haka. Idan wannan addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ƙoƙarin riƙe ta barkai duk sanda za mu fita daga cikin gidan, saboda idan mutum ne yana cikin aminci har ya je ya dawo. Alhadi ashara, hadisi na 11, wa an Anas, Allah ya kare da gare. Malamai suna cewa ɗan cikin gidan manzan Allah ne. Ɗan cikin gidan manzan Allah. Tun da wasu ma saboda tabewa suna cewa ba a ma yi shi ba, ƙarya ne ma. Tarihi ma bai zo da Anas bin Malik ba. Saboda ɓata khayal ne yadda ake yin tatsuniyar nan ta gizo da ƙoƙi, ai ga ba tabbatattu ba ne ko khayal.
Shigar da wa'azi cikin zukatan al'umma da shigarwa, ko kuma matsala ta a bawa mutane nishaɗi ko tarbiyya don ana iya samu a tatsuniyar gizo da koki. To irin wannan suke cewa shi ma Anas bin Malik ba a yi shi ba, ƙarya ne, ba wani mutum mai suna Anas bin Malik. Wasu ne kawai suka zauna a gefe suka kirkire shi, kuma suka kirkira masa rayuwa, kuma suka kirkira masa su shigar da shi gidan annabi, kuma suka kirkira masa dukkanin hadisan da yake kawo. To kaga duk wanda ya zo na sai dai ka ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya maka nisa da ji da mai tunani irin nasa. In Allah ba zai shirye da shi ba. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisa da ita. Wani Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kare da gare shi, kare shi. Kana akhwan ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ‘yan uwa guda biyu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su biyu ‘yan uwan juna ne. Wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin su yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal akharu yahtarif, ɗayan kuma yana zuwa yin sana'a sa ta hannu. Ba don komai ba sai suka raba aiki. Kamar yadda wannan shi ne mu'amala yadda sahabban manzon Allah suke zaune a gabansa. Idan ba ‘yan uwa ba ya zama abokan juna ne sun shaku, to sai dai ya tafi neman abinci yau, sai kuma ya zauna a majalisar manzon Allah dan kada zancen manzon Allah ya kuce masa. Washe gari sai a ishe haka su. To yadda ‘yan uwa ne, kamar da hadisin nan ya tabbatar mana, ‘yan uwa ne na juna. Saboda haka wannan kullum sai tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya ji abin da manzon Allah yake faɗi. Shi kuma wancan ya tafi kasuwa. In ya dawo suka haɗu a gida sai ya gaya masa ai ga abin da manzon Allah ya faɗa. Aya ta sauka ko wani hukunci an yi a gabansa, ko Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kaza ko ya je guri kaza, dukkanin abin da ya gani tare da annabi to zai haka saboda ɗan uwansa. Fashakal mu'tarifu akahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi dan uwan mai zuwa ya sana'ar hannu dan a samu abin da za a ci, sai kai karar ɗan uwansa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, shi kullum ya zaɓi shi zai riƙa zuwa gunka, ni kuma kullum na can na yin sana'a ina samun abin da za a ci. Me zai hana ya zama an canja, ni ma da dinga zama a gunka na talakin abin da nake faɗi, shi kuma ya je kasuwa kagan da ya kawo, saboda son da su zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la'allaka turzaqu bihi, yana iya yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka ya baka aljanna sababinsa shi wannan ɗan uwana. Bi ma'ana kun raba aiki, sai kana tafiya ka nemo abin da za ku, shi kuma yana zuwa nan dan ya zo gurina ya ji ayar da Allah ya saukar mun da ita, ya ji irin zartattuka na, ya ji irin hukunce-hukunce, bi ma'ana zuwan wurina zai zama malami. Sannan wannan ilimin zai amfane shi kuma zai amfana da kai, dan idan ya koma gida kun haɗu ba zai kitmanin ilimin ba, zai baka. Kaga nan kun iya san da yake. Sannan kai kuma abin da ka samu na riba na kasuwa za ka ɗauka ka bashi ya ci ya sha, kai ma ka ci ka sha, ku yi sutura. Kai ka taimaka masa, shi ma ya taimaka maka. To wannan ciyar da shi ɗin da kake yi yana iya yi wa a nan arzikin ka na aljanna. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito isnad sahih, hadisi ingantacce, ala shartu Muslim, a bisa shartin Muslim. Yahtarifu bi ma'ana yaktasibu wa yatasabba, yana tsororta, yana neman abin da Za su sa a bakin su na yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wannan shi ne ƙarshen babu a tawakkul, al-yaqin wa tawakkul. Allah ya kai za mu shiga babu istiqama. Shi ne ko? Babi na gaba na takwas shi ne babu istiqama. قال الله تعالى، Ubangiji madaukakin sarki ce, fastaqim kama umirt, wato ka daidaita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka. Wato istiqama shine mutum ya daidaita a bisa shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan gabanin ya daidaita din, ya zama ikhlasi ya riga ya istiqama. Da duk aikin da za ka yi, duk daidaiton da za ka yi, babu ikhlasi a ciki, sunan da aikin banza. Saboda haka ikhlasi ya riga yi daidaituwarka. Wannan shi ne istiqama. Ba kawai da daidaita a kan sallah, zakka, azumi, haji, kana yin su kamar yadda Allah ya ce, amma a zuciyarka ba dan Allah kake ba, ka yi hawa mansura, aka da lada ko ɗaya a wurin Allah. Amma idan ya zama ikhlasi ya riga ya su, bi ma'ana yi saboda Allah, yi dan Allah, sannan ka zo ka daidaita, to aikin ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa fastaqim kama umirta, ka daidaita ya sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka umarce ka. Dukkanin abin da za ka yi shi, ka yi shi saboda mu, kuma ka yi shi da ikhlasin niyya. A nan wani ya iya sha a yayin da aka ce fastaqim kama umirta, da annaba ake magana mubashir, da lokaci ne na kauce-kauce zai ce ai ba da kuma ba, da annaba ake magana mubashir kawai. Na'am, Allah da annabi yake magana a kan sa sai ya yi da kamar yadda umarci shi, sannan kuma da mu ake magana har ila yau baki ɗaya. Kusan da nake na cikin Alƙur'ani akwai zancen da ake da manzon Allah shi kadai, wani bai tarayya da shi ba. Akwai kuma zancen da ake da manzon Allah sauran al'umma sun yi tarayya da shi. Masala, Allah yana cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak. Wannan mubashir da manzon Allah, wani bai tarayya da manzon Allah a cikin wannan ba. Shi kadai aka tsarkake, aka ɗaukaka, aka girmama, aka nuna isassa a wurin Allah a wannan ayoyi guda uku da muka karanta. Babu wanda ya tarayya da manzon Allah cikin wannan. Daga cikin akwai inda Allah yake cewa wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Wannan ita ma da manzon Allah wanda ya tarayya shi kadai. Laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, da manzon Allah yake. Amma irin waɗannan a wannan aya da muka kawo a baya, fastaqim kama umirta, da manzon Allah yake, sannan sauran al'ummatai sun yi tarayya da shi a cikin wannan. Haka na Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hakika alladina qalu, waɗannan da suka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka daidaita. Rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu, shine mahaliccinmu, shine mamallakinmu, shine wanda yake tsara al'amura. Domin tsarkake komai in ba shi ba, babu wanda ya tattare waɗannan abubuwan sai shi kadai. Sun masa kawo, sannan suka daidaita a bisa zukatansu, suka tsaya a kan shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da hannunsa da umarninsa. Duk abin da ya ce su aikata suke aikatawa, sannan dukkanin abin da ya ce su hannu kada su aikata Ba su aikata, suka sa ikhlasi a cikin zuciyarsu, ya zama aikin Allah shi ne a gabansu, amma aikin wani Allah baya tare da su, sai dai idan ya dace da aikin Allah. Haka umarnin Allah shi ne umarninsu, ba umarnin wani, sai dai umarnin wani in ya dace da umarnin Allah. Waɗannan mutane da aka sufanta su da sufofin nan guda biyu, ne sufofin nasu? Suka ce rabbuna Allah, Allah shi kaɗai shi ne Ubangijinmu. Sun mastaqamu, sannan suka daidaita a kan shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce tatanazzalu alaihim al-mala'ika, mala'iku suna sauka a gare su. Wannan mala'ikan ya sauka, wannan ya sauka, wannan ya sauka, wannan ya sauka. Lokacin mutuwarsu, Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku ɓace rai can, kada ku ji tsoron abin da za ku tarar a ranar alkiyama a rayuwar ku ta barzakh. Nan kuma kada ku ɓace rai a bisa abin da kuka aikata na rayuwa, saboda karɓaɓɓe ne a wurin Allah, saboda kun ce rabbuna Allah, sannan kuma kun yi istiqama. Wasu malaman ma suka ce kada ku yi ɓata rai a kan iyalinku da kuka bari, ko za su shiga wani yanayi na daban. A'a, Allah zai kula muku su. Mala'iku suna sauka a gare su, Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro kuma kada ku ɓata rai, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sannan kuma wata bishara ta gaba, wani aikin alkhairi na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yana musu bishara da aljanna allati kuntum tu'aduna, wacce ta kasance an musu alƙawari da ita, an alƙawarta musu cewa idan sun ba Allah, suka yi aiki da umarnin Allah, suka hannu gaban abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane su gaban kar su aikata, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su aljanna. Allah ya sa mu daga ciki. Wannan bishara ce kyakkyawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tun suna duniya gabanin su tafi alkiyama, saboda sun ce rabbuna Allah kuma sun samu istiqama. Allah ya mana haka. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibinta al'amuran ku a rayuwar ku ta duniya, saboda kada ku ji tsoro, kun samu kyakkyawan sabati, kun samu kyakkyawan rayuwa ingantacciya a rayuwar ku ta duniya. Wa fil akhirah, haka nan ma a ranar lahira, bi ma'ana mala'iku su za su zama majibantan al'amuran waɗannan mutane, su samu kyakkyawar rayuwa kuma su taimake su, su kiyaye su gaba da aikata wasu abubuwa munana. Haka nan a ranar alkiyama mala'ikun nan ne su za su zo su gaba da su ranar tashi da ranar hisabi, sannan su ce musu hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan ba ita ce ranar da ake alƙawarta muku ita, saboda aikin da kuka yi. Dama da muku kuka yi aiki kyakkyawa, akwai wani kyakkyawan sakamako da zai sami ku ranar alkiyama. Idan wannan ita ce ranar, ba ruwanku da shawarce-shawarce na rayuwar duniya, kun jefar da ita a bayan bayan, Allah da manzansa kawai kuka sa a gaba. Kuma kun nemi duniyar ba ku neme ta ba, amma kamar yadda Allah da manzansa alaihi salatu wassalam suka shar'anta. Zan wabtagi bima ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ko ina ka ne, ko ina ka ne, halalun ka ne. Saboda haka to wannan shi ne abin da aka yi alƙawari. Saboda haka sai a musu bishara da gidan aljanna, kuma amintar da su gabarin cewa dukkan wani tsoro da razani na ranar kiyama ba sa ciki. Allah ya sa mana daga cikin su. Sannan mala'iku suka ci gaba da gaya musu, Lakum fiha ma tashtahi anfusukum. A cikin aljanna akwai dukkanin abin da ranku yake marmarinsa, akwai shi a ciki. Babu wani abu da rai ba in yi marmari ba zai same shi ba a cikin gidan aljanna. Ko mene shi. Amma a duniya ba, amma ka samu Allah bai halatta maka ba, haka haka ba. Wani abu kuma da ta halaliyar ta kai, amma kai marmarin wata naira sai dai a dokar ta makwabtar. A haka ne usuli zuwa wata ba. Da yawan muna son mu ji daɗi, ban ma keta rai, amma Allah bai baka dama ba, ba za ka iya. Amma a can ƙas ne kawai, kana nufin abu sai abin ya tabbata. Shi ne Allah ya sake gaya mana a ƙarshe, ya ce wa lakum fiha ma tad'un, dukkanin abin da kuke nema dangane da abin da ya rataya wato a gidanka na aljanna, ko ne ne shi da ka neme shi da ya zo gaban ka, da ka neme shi da ya zo gaban ka, saboda rashin wahala, saboda jin daɗi, ba guri ne sai an wahala ba. Ba magana wai kai wanka a aljanna, sai dai ka ga dama, saboda kullum kyau da kamshi kake. Ba magana wanka, ba ka tana wala duk ba, saboda ba bauta wa Allah gidan aljanna. Nan ne wurin bauta, sakamakon bautar shi za ka tarar shi. Sai dai zama ina abad cikin jin daɗi da annashuwa. Allah ya azurta mu da wannan al'amari. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce nuzulan min ghafurur rahim. Wannan garan baki shi a garin Ubangiji mai gafara mai jin, Allah ya mana haka. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki isa da cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Innal ladina qalu rabbuna Allah, hakika waɗannan da suka ce Allah shine Ubangiji, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, istiqama ta gabbai, istiqama ta zuciya, istiqama ta ayyuka na zahiri kamar yadda muka faɗa a baya. Fala khawfun alaihim, ba su tsoro a tare da su a rayuwarsu ta duniya, haka babu tsoro a tare da su a rayuwarsu ta ranar alkiyama. Wanda da ya sa Allah a gaba, tsoron da zai ji a rayuwar duniya, bayan ya san lokaci ne kawai da ya yi cikin, yana iya yi ma babansa bai tattafi ba, ko a gabansa ko babansa ko wani a gidansu ya ko a unguwarsu ko a garin mene ne zai ce bai taɓa jin an mutu ba. In kwan ce bai taɓa jin an mutu ba, to ina kakanninsa? Ko shi da babansa ne kawai suka fara zuwa duniya? Gidan da ya san gida ne, ƙararre kuma ƙararre. So da haka idan ya samu wannan fakalas, wala hum yahzanun, ba ɓacin rai a tare da su. Allah ya sa mu na daga ciki. Sai Allah ya sake yaban su, ya sake nuna darajar su da martabarsa a gurin su, sai shi ulaika ashabul janna. Waɗancan da waɗannan da muka faɗa ɗin nan suka ce Allah shi ne Ubangiji, kuma suka daidaita, su ne ma'abota aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun. Sai Allah ya ce wannan abin ba sakamako ne dangane da abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Aljanna da ya ba su sakamako ne na aikace-aikacen da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. A nan kenan kuwa dukkanin wanda ya zo bai yi aiki irin wanda Allah da manzansa suka ce a aikata ba, to shi da aljanna ba ne nasa. Tunda an ce sakamako ne, yanzu ka zo ka shuka tsiyan kanka, lalata ka san ranka, kuma ka samu wannan sakamakon. Yanzu mutumin da ya zo ya shuka gero, kawai sai ya mafarki a ya girbe shinkafa, yi murna a cikin baccin nan nasa, ina tashi sai mafarkin ya dawo, zai murna ta biyu.
Ya shuka ba wancan kawai mafarki sai mafarki. To kamar haka abin yake. Allah ya ba mu dace. Al'ada ta Imam Nawawi a wannan littafi, duk ba sai ya fara da ayoyi, sannan kuma ya cika da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani Abi Amr, daga Abi Amr, wakila Abi Amr, an ce daga Abi Amr Sufyan bin Abdullah, Sufyan dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kare ya ce: kuntu, nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kullum bil Islam, ka gaya mu a cikin musulunci, kaulan, faɗi ko magana, la asalu anhu ahadan ghayr Allah, ba zan tambayi kowa ba bayan kai ya sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ka ga mun samu nutsuwa da ita 100% a cikin zuciya, ba zan sake tambayar wani ba. Qala, sai annabi ya ce da shi: qul amanta billahi summa istaqim. Ka ce na ba da gaskiya da Allah, sannan kuma ka daidaita bayan cewa da kai ka ba da gaskiya da Allah. Wannan shi ya nuna mana cewa amantu billahi ɗin nan da ya ce ka faɗa da bakinka, ashe imani baya cika da kasafi a zuciya kawai, sai a iya sai ka yi imanin a cikin zuciyarka, sannan an nuku bil lisan, kamar yadda yake a cikin littattafan ƙanana da muka karanta a islamiyya ko irin su Ishmael, su Tawaki, su halatta ka su ɗaura, su risala da ka su ɗaura. Al-imanu bil qalb, zama ka kudurce a zuciyarka sun fanno, sannan kai kudurci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wannan bawan Allah da ya haka. Haka nan imanin baya yiwuwa da harshe ba tare da zuciya. Yanzu da mutum ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, a zuciyarsa ba haka ba ne, imaninsa bai ba. Amma kai hari ka kawo masa in yi wannan kada ka taɓa shi, saboda ya aminta, kamar yadda ya abu tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin kafirai da aka mutu wajen yaƙi. Ya ce, ya Rasulullahi, ai ya faɗe ta ne kawai dan ya ji tsoro na yi kansa zan sare shi. Annabi ya ce, shin ka saka zuciyarsa, ka tabbatar da bai imani a cikin zuciyar ba? Saboda haka sai abu guda biyu sun haɗu. Na farko ya zama zuciyar ta kudurci, sannan na biyu kuma ya zama harshe ya furta da su imani ya zama ya kafu, ya samu tabbatuwa. Allah ya ba mu dacewa. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, shi kare ku kusanta, ku kusanto zuwa aikata alkhairi, wa saddidu, ku takarta, ku ƙoƙarin koyaushe mutum yake kwaɗayin ya aikata aikin alkhairi. Wa alamu, shi ku sani, annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amali, babu wani wanda aikinsa zai tseratar da shi. Kun kwana kake yin sallah, tun lokacin da ka balaga kake azumi, ba ka sha ba, ba ma irin na annaba zauna kake ba, kullum ne. Kun kowane lokaci kake yin sallah, an ba kai aure ba ma kaddara, saboda akwai ai manya-manyan malamai al'usa da ba su taɓa yin aure ba, littattafai suka aura, kuma aurensa da ya haifar wa da al'umma alkhairi. Sai ya zama duk wannan har lokacin shekara 100 kana haka haka wannan aiki bai sai shigar da kai aljanna. Idan ka cire guda ɗaya wannan bai isa ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah yake wa bawa a jikinsa ba. Ka ci abinci kawai lokacin da za ka ci, ka ci abinci, in ma tuwo, in ma shinkafa, in ma ayi haka nau'i na abinci. Bayan Ɗan lokaci kaɗan kawai sai ka ji kana jin fitsari bayan ka ci abinci ka sha ruwa, bayan ɗan lokaci kaɗan sai ka ji kana jin fitsari. Ya kai ka san an tace wannan ruwan da ka sha har mara kyau ya fito, kawai sai dai muka ji kawai alamun kana jin fitsari. Ko za ka ji sanda yake tattarwa, yake tattarwa, yake tafiya buladarka. Sai kawai sai ka ji ta cika kana jin fitsari. Ko kuma baka yi kana cikin tashin hankali. Ba ka san wanda aka tattare shi aka tafi gurin ɓangaren jini ba. Haka shi kansa abinci. Kana ci, kana ci, kan bayan ka gama, sai can sai ka ji kawai dubaran ka ta cika, so kake ka je ka tsaya. Ba ka sanya aka yi ba. Mai kyau ya tafi inda zai gina maka jikinka, shiga cikin nama, wanda za a ƙara nama da shi ya shiga, wanda zai bi jini ya shiga, wanda zai bi jijiya ya shiga, wanda zai bi ɓargo ya tafi. Mara kyan da baki ɗaya aka tare sai aka ƙare. Wanda zai tafi ya zama mani, shi ma ya tafi ya zama mani, duk baka san sanda aka yi wannan aikin ba. Yadda kawai ka kana da kashi. An goma ga kai ka shiga tashin hankali. Wannan kaɗai ba shi wancan aikin naka ba. Zo za ka duk abin da za ka yi, kai dai ka ce Allah ya maka rahama. Ma aikin ka bai isa ba. Kawo sai sabai suka ce, wala anta ya Rasulullah, ko da kai da ma'aikin Allah ba za ka shiga aljanna ba, aikin ka ba zai shigar da kai aljanna ba. Qala, sai ce, wala ana, ko da ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Sai dai Allah ya kuma ce da rahamarsa. Wannan irin tawazu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kaskantar da kansa, ya nuna musu haka ne da shi da su duk aikinsu ba zai shigar da su aljanna ba sai da rahamar Allah. Minhu, daga gare shi, wa fadli, da falala daga gare shi. Idan kullum duk aikin da kai daina kallon aikin ka. Idan aka cire aikin aka ɗora shi a ma'auni, sai ga daraja ɗaya ma bai kama ta ba, balle sauran darajojin da Allah ya ba. Rawahu Muslim. Wal muqaraba al-qasd, gini ko alladhi la ghuluwa fihi wa la taqsira, wannan da babu guluwi zurfafa a cikin sa kuma babu takaitawa. Was-sadadu al-istiqamatu wal isaba, daidaituwa da kuma dacewa da aiki. Wa yatagammadani yulbisuni wa yasturuni. Wato ba sanya min sutura, a ɗaura yafa sutura, ya zama ana gaina da sutura, wa yasturuni kuma ya suturce ni game da dukkanin wani aiki. قال العلماء معنى الاستقامة لزوم طاعة الله تعالى، shine lazimtar ɗa'ar Allah. قالوا, suka ce, wa hiya min jawami'il kalim, suna daga cikin matattaran kalmomin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, lokaci ya yi. Insha Allah